A matsayinka na ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya, da hukumar CNSP za ta buƙaci da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya su faɗi kukansu ko kuma abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya. Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, yau ga mu a nan Tarabulus. Tarabulus ma muna kuburi sassaf a suku juma'a. Mun zo muna son mu yi ma 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya tambayoyin abubuwan da suka shafi ƙasar Nijar da kuma abubuwan da suka shafi matsaltsalun da 'yan Libi suke fuskanta a cikin wannan ƙasa ta Libya da muke. Da haka insha Allahu ta'ala za mu fara waɗannan tambayoyi, sai ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya domin ku sha. Wanda duk bai samu cikakken wannan bidiyon ba, sai ka tarba a cikin wannan tasha da kuke gani, ga ta nan mai suna Al-Amin Ali a cikin YouTube. Insha Allahu ta'ala za ku samu wannan bidiyon cikakken shi. Nagode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Cikakke.
Masha Allah, yau a matsayinka na ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya, da hukumar CNSP za ta buƙaci da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya su haɗi kukansu ko kuma abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, ko da abu guda ɗaya ne, domin a share musu hawaye. Wane abu ne za ka faɗa wanda yake damun ku a matsayinku na 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya wanda kuke buƙata gwamnati ta share muku hawayenku?
Yaro ɗana, ka min tambaya wadda na ji daɗinta, wadda kwana da kwanaki ina so in samu wanda zai min wannan tambaya, ko ya zan yi in isar da wanga sako, sai Allah ka min shi hankali kwance.
Masha Allah.
Mahi yawan mu kun san ƴan Nijar ba inda muke zuwa mu yi nema illa ƙasar Libya. To akwai abubuwa da dama waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya. Menene rashin cikakken takardu? Ya kamata a ce hukuma ta CNSP ta taimaka ma ƴan ƙasa yadda za su yi kowa kamin shi hito ya mallaki takarda tashi. Yadda in ya zo ba za a walaƙaitar da shi ba.
Kana ganin cewa dattijo, matsalan takarda daga gwamnati ne ko kuma a'a daga 'yan ƙasa ne, su ne ba sa son su je su yi takardan?
Yawwa, akwai daga hanyar gwamnati, akwai kuma daga hanyar ɗan ƙasa. Gwamnati ita ce take sa ɗan ƙasa, saboda duk hanyar da gwamnati ta aza ɗan ƙasa bisa hanyar nan zai bi. Yanzu yau in aka gwamnati ta ce duk ɗan ƙasa bai ya hita sai na bashi fasfuwar lokacin shi hita, dole ne zai bi wannan doka shi hita. Ko kuma a yanzu fasfuwar ana yin jika 30, to a sabke ma ɗan ƙasa shi samu yadda zai yi fasfuwar kenan. Kuma sannan akwai wani yana da jika 30 kin yana Difa, bai iya ya nemo wasu jika 50 kin da zai karawa ya taho ya mai yayi. Dan Difa in za a yi mishi Difa ko Zandar tana gyara shi. Dan Agadas in za a yi mai Agadas tana gyara shi. Dan Tawa in za a yi mai fasfuwar Tawa tana gyara shi. Dan menene yasa mutane mafi yawan suke zauwa ba su da guzurukin da za su zuwa su taso daga Difa shi zo mai shi fasfuwar lokacin nan shi ɗauko hanya shi zo nan Libya.
Muna godiya sosai dattijo, Allah ya sa hukumar CNSP ta ji wannan kukan naka kuma Allah ya sa su share muna waɗannan hawayen. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Dan Nijar cikakke.
A matsayinka na ɗan Nijar, yau da gwamnatin CNSP daga Nijar za ta tambaya cewa ku 'yan Libya menene matsalan ku ko kuma abin da yake damun ku a cikin wannan ƙasa, ta muku maganin wannan matsala. Abu guda tak da zaka hararo muna shine mi?
Abinda za na magana bisa shi, bisa kan gwamnatinmu mai albarka. Saboda muna jin daɗi yanayin yanzu da muka fara fuskanta. Saboda mun ga ci gaba cikin Nijar insha Allah. To nan ma muna sa a samo mana ci gaba na mu sami inci cikin ƙasar ga. Tunda har yau akwai ba ko ina muke shiga ba cikin ƙasar ga.
Amma a taƙaice wani irin inci?
Inci muke son mu samu, saboda akwai lokutan da ake biye da mutane ana kama su. Wasu na zamana na neman aiki ana kama su an tanke tal, kuma muna da inci cikin Libya, muna da magabata kuma cikin Libya.
Kana ganin wannan kamun ba matsalar takarda ce ba take sa ake muku shi ba?
Wallahi haddar akwai matsalar takarda, me akwai kamu na ba gaira wanda ba a san menene ba sabab, sai a kama mutane shuwayyata ne a ce ka alif biyu, alif uku. Wani lokacin ne ya shigo an kama shi, wani ya kwana biyu yana yi, wani bai aje sun yanzu ake ma aje kuɗi Libya.
To muna fatan Allah ya sa gwamnatin CNSP ta ji wannan kiran naku mazauna ƙasar Libya. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni dan Nijar, asalin dan Nijar.
Masha Allah, a matsayinka na ɗan Nijar, da yau gwamnatin CNSP za ta buƙaci cewa 'yan Libya ku faɗi menene damuwanku, ta magance muku wannan damuwa. Ka faɗa mana abu ɗaya wanda kake kira da gwamnatin CNSP ta magance muku wannan matsala a cikin wannan ƙasa ta Libya da kuke.
To, na farko dai abin da zamu cewa matsalar mu na Libya shine canji, babban matsala. Shine matsalar canji. Na biyu jirgi ne. Waɗannan guda biyu su ne ya kamata a ɗauka mana mataki a kansu. In akwai hanyar da za a bi muna a sama muna sauƙin jirgi da za mu koma gida ko abin da ya kamanta, kuma ta yadda za mu Yin takardu mu zaka ba tare sai mu hawo Sahara ba. Mu hawo jirgi mu zaka nan ƙasa ga mun tashi mu koma. Yace hanya ta ƙwarai ba Sahara ba.
Kenan kana ganin cewa takardu suna da tsada ne, ko kuma in kun je neman yin takardun ba kwa samu ne?
To, takardu suna da matsala. Kaga su fara ƙasar mu, idan ka je ka ce za ka yi fasfuwar, akwai matsala can. Sai su ce maka gobe gobe. Yanzu haka akwai da shi na can. Shekarar shi kusan 3 har bai hito ba.
Kuma ka ba da kuɗi, ka ba da takardun, amma shiru.
Na ba da komai, har bai hito ba.
To, muna fatan Allah ya sa gwamnatin CNSP su ji wannan kiran na al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya domin a share musu hawayensu.
Amin ya hayya qayyum.
Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Insha Allah.
Da Allah muna da tambaya da muke so mu maka game da abin da ya shafi a nan ƙasa ta Libya. Da gwamnatin CNSP za ta buƙaci 'yan Libya ku tura kukanku da kuke matsala a nan cikin Libya, wani kira kuke da shi domin a magance muku wannan matsala?
To, alhamdulillah, wannan tambaya taka tambaya ce mai kyau. Diba da a matsayin mu na 'yan Nijar akwai ƙalubale sosai da muke fuskanta a ƙasar nan. Yawwa, na farko dai matsala, babban matsalar da muke fuskanta a ƙasar nan, rishin ba 'yan Nijar dama mallakar takardu da shugabanninmu ba sa ba 'yan Nijar dama. Musamman yanzu akwai 'yan Nijar da yawa wanda suke rayuwa a nan, suna ƙoƙarin su mallaki fasfor amma ba sa iyawa, diba da cewa in dai kai ɗan Nijar ne kana son fasfor, gaskiya akwai wahala sosai.
Kana ganin cewa kamar in kuka je safara ku yi fasfor kin ba a bari ku yi, ko kuma menene matsala?
Gaskiya babban matsala da ake fuskanta, an ka je can za ka je ka ajiye dosan ka, ka je ka ajiye dosan ka, kana so ka yi fasfor, amma fasfor ɗin sai ya ɗauki matsayin shekara guda baka samu fasfor ba, har sai ka mance ma kana buƙatar shi. Kai da kake kasuwanci, kai da kake neman kuɗi, kai kana so ka yi takardu wanda ya zamto a rayuwa za su zamto ma garkuwa, sai ka je ka ajiye dosan ya yi shekara guda baka samu fasfor ba.
To, muna godiya Malam Ibrahim, Allah ya sa CNSP ta ji wannan kukan naku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Eh mana.
A matsayinka na ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya, yau da gwamnatin CNSP za ta ba da dama ko kuma buɗe ƙofa ga al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya cewa su faɗi abu ɗaya da yake ci musu tuwo a ƙwarya, me za ka faɗa ɗaya wannan abun domin a share muku hawaye? Menene yake damun ku a matsayinka na ɗan Libya?
Gaskiya ni dai abin da zan fara faɗi da farko, a matsayin ku na mayyanmu 'yan Nijar, shugabannin Nijar, la CNSP. Ni abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, ɗan Nijar ba mu da gata cikin Libya wagga, magana ta gaskiya ba mu da gata.
Rashin gata kamar wani iri fa?
Rashin gata wanda muke da shi cikin Libya wagga, yau za ka ga ɗan Nijar ya zo wata matsala ta same shi, bai da masu shige mai gaba kai tsaye a taimake shi ko a kama mai akan abu. Sannan ana walakanta mu Laraba. Ga matsala wadda muke da ita ta farko dai ita ce matsala ta kuɗi da muke tura Nijar. Kuɗin da muke tura Nijar, muna so a muna sauƙi 'yan poste idan da hali su rage kuɗin poste. Bayan nan kuɗin poste, sannan jirgi kuma kowa ya sani yanzu jirgi ya yi tsada. Akwai da yawa 'yan Nijar da suna son tahiya gida, sakamakon jirgi ya yi tsada suna jin wuyar tahiya gidan nan. Sannan kuma bayan poste wanga da ake yi, mutane suna ba da kuɗinsu, suna so su tura ma uwayensu da yannansu da faminsu su taimaka musu, sannan poste ta yi tsada.
To, muna godiya sosai, jazakallahu khaira, Allah sa gwamnatin CNSP ta ji wannan kiran naka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni dan Nijar ne.
Masha Allah, a matsayinka na ɗan Nijar mazauna ƙasar Libya, da yau gwamnatin CNSP za ta buƙaci cewa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya su faɗi matsalan da take damun su, take ci musu tuwo a ƙwarya, domin a share musu hawayensu. Wace matsala ce za ka faɗa ko kuma kake kira da gwamnatin CNSP ta share muku wannan hawayen?
To, matsalar da zai iya magana a share muna hawaye kanta, wadda nake ganin tana damun kowa, ita ce matsala ta mai girma, ita ce matsala ta bisa shiga da fice. Matsala ta shiga da fice tana kawo ma matafiya ƙalubale da dama. Yau in ka ɗauka a iya sani na, a lokacin da na san Libi, akwai jirage wanda akwai sauƙi, ba su wuce jine 300 zuwa 600 a kai mutum gida, ko kuma daga nan ya tashi zuwa Sabaha, akwai jirgi mai zuwa Sabaha ya ɗaga zuwa Agadas. Yau wannan abubuwa duka babu su. Ɓangare na shigowa akwai matsala.
Amma kana ganin cewa wanga ɓangaren abin da ya shahi jirgi da sauransu ba matsala ce ta Libya ba, bai shahi Nijar ba?
To, ko da ya shahi Nijar, saboda akwai jita-jita da muke ji ana cewa tsakanin Nijar da Libi babu sa hannu na tashi da kwantawa na jirage, sai dai a ɗauke shi da sunan wani kwantara zuwa wani gari kake ya je zuwa Nijar. Na ji a haka. To, Duk da ban da masaniya akan da gaske ne ko ba da gaske ne, akan babu jirgi tsakanin Libi da Nijar, sai dai ta wata business. To wannan muna neman a ce an samu tsakanin Nijar da Libi akwai kwantaka na jirgi na gwamnati tana da sa hannu kowa, akwai yarjejeniya wadda da kowa wanda za a kawo ma 'yan matafiya sauƙi cikin wannan zuwa da wani na son ta gida. Yau a ce jirgi ya kai 2,700 ko da 600, abu ne wanda yau kana iya kai yan biɗa ka samu jakarka 200, 300, kana son taya gida, amma sai a ce ma sai ka samu kusan abin da kake tunanin zaka je kai sana'a da shi.
To muna godiya sosai dan uwa, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa gwamnatin CNSP ta ji wannan kiran naku. Muna godiya.